إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد بنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 164 a karatunmu na Sharhul Aqidat Tahawiyya, yau 23 ga watan Al-Muharram ma shekarar ja ta 48 bayan 401, yau 8 ga watan 7 watan Julai shekara 2026. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 341, 341 daga ɓangaren hagu a cikin footnote, a cikin hashiya kenan, inda ya ce tambi. Ɗaya littafin kuma shafi na 357, 357 daga ɓangaren hagu shi ma a cikin hashiya footnote, inda ya ce tambi. Inda malam ya kawo wannan tambihi a cikin ta'liqinsa, wato ta'liqin Ibn Mani' rahimahullah, Sheikh Ibn Mani' rahmatullahi alai, daga cikin malaman Saudiya wanda suka fice ɓangaren ilimi daban-daban musamman aqida, yake magana akan wal jannatu wan naru makhluqatani, cewa lallai aljanna da wuta Allah ya halicce su tuntuni. To shine yake ta'liqi game da wannan, sai muka zo inda yake cewa tambaye ina jawo hankalinmu shine note mu kula da kace awrad ibn al-Qayyim fi Shifa'il Alil wa Hadil Arwah qawluhu ta'ala wa ma hum minha bimukhrajin. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo altafinsa Shifa'ul Alil wa Hadil Arwah wannan aya wa ma hum minha bimukhrajin fi haqqi ahli an-nar, game da mazuwa wuta, cewa wa ma hum, su wa'annan mutane, laysu bimukhrajin, bi ma'ana ba za su fita ba, wato laysu bimukhrajin minha, ba za su fita daga cikin wannan wato jahannama ba. To amma sai ce as-sawab, abu daidai, annaha qilat fi ahli jannati, wannan aya tana magana ne wato akan yan aljanna. Shi yasa gaba sai ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Saboda haka sai ya ce falyahfaz, lalle a kula da wannan batu. Thumma alam, sannan ka sani, anna maqsada ahli sunnati wal jama'a, manufar ahli sunna wal jama'a min dhikri khalqil jannati wan nar, a lokacin da suke magana akan lalle aljanna Allah ya halicce ta haka ma rana, wa adami fina'ihima ko fana'ihima, cewa lalle aljanna ba za ta kare ba, wuta ba ta kare ba. Yace ar-raddu 'ala al-jahm, an yi raddi ne ga Jahm ibn Safwan da mutanansa, su ne Jahmiya, wa atba'ihi al-mukhalifina li nusus al-kitabi was sunnah, wanda suka sabawa nassoshi na alqur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bi ara'ihim al-batila, da ra'ayukansu wanda suke batattu, wa aqaidihim al-fasida, da kuma aqidunsu wanda suke marasa kyau. Yace wa qad tasadda Ibn al-Qayyim wa ghayruhu, haqiqa Ibn al-Qayyim da waninsa sun yi fice a wannan ɓangare daga cikin Ahlul kitabi, wato Ahlus sunna, li himayati aqwalihim, dan kare wato maganganunsu a wannan magana cewa lalle aljanna da wuta Allah ya halicce su kuma ba su kare ba. War radda alaiha, da kuma ba da raddi akan waɗannan mutane da suke cewa su Jahmiya aljanna ba halicce ta ba kuma ta kare, haka wuta ba halicce ta ba kuma za ta kare. Sannan wa nasri as-sunna wa dhabbi anha, da kuma ba da kariya da ba da nasara da sunna da kuma kare sunna. Yace wal Jahm, kaga Jahm bin Safwan da mutanansa, innama salaka hadha al madhhab, ya bi wannan madhhaba ne al-wakhim, wato mara kyau. Mala ya ce tardan lid-dalil, dan ya kore wani dalili indahu a wajensa, wa huwa dalilul musamma bi dalilil akwani, shine wani dalili da cikin suna dalilul akwani, wato dalilin da yake magana akan kaunuka. Me kauni? Shine galaxies, wato taurari manya-manya na sama jannati, cewa wa'annan suna ƙaruwa ne ko suna ƙarewa. Idan suna ƙaruwa suna haifar wasu kenan, ko suna ƙaruwa ko kuma suna macewa. Za ka ga bature ma yana faɗa a yanzu wannan dead star ce, star ce ta mutu.
To amma kuma tauraruwar ta mutu, sai take kwaso na gefenta. In ta kwaso, ta kwaso, tana ƙara girma, sai ta exploding, sai ta fashe gaba ɗaya. To haga tauraruwa ta mutu. To su a ganin su, in dai tauraruwa ta mutu, to duk abin da ke sama ma zai mutu, zai fashe wata ran. Yace iz mabnahu ala qat'i tasalsul, ya ce saboda sun gina wannan dalili ne dan ya yanke at-tasalsul. Mai at-tasalsul shine jerin gwano ɗaya na bin ɗaya na hukunci. Idan wannan ya rayu, to shaura sun rayu, in ku sun mutu, shauran ma za su mutu. Wa huwa man'u hawadith, shine ke hana faruwar wani abu la awwala laha, wanda ba shi da farko. Su a ganin su babu abin da ba shi da farko, kuma yana da farko, yana da ƙarshe. To idan aka yanke wannan, shikenan. Idan aka ce kana da farko, to kana da ƙarshe. To idan aljanna tana da farko, lallai akwai ƙarshen ta. Kaga akwai ran da 'yan aljanna suna cikin jin daɗi, sai daɗi ya ƙare, Allah kiyaye. Akwai ran da 'yan jahannama suna cikin azaba, sai azaba ta tsaya. Kaga shikenan. To wannan ƙa'idar tasu suka gina a kai tana da illa ƙwarai da gaske. Me yakun su sanya ta akan wasu abubuwa daban-daban, sai sanya ta a duk tsarin Ubangiji. Kuma wannan ƙa'ida ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da ta a cikin Alƙur'ani ba. Su ne suka amfani da hankalinsu da tunaninsu na philosophy suka faɗi wannan ƙa'ida. Su a garin ɗan adam akwai ran da baya nan, to tunda baya nan akwai ran da yake nan, tunda yake nan akwai ran da kuma za a zo baya nan. To haka suka ɗauka. Za mu zo mu ji inda Allah zai kawo mana ayoyi da suke kafa hujja, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Me malamai suka fassara wannan a gurin da za a yi magana akai. Sai yake cewa fa kadhalika yamtani'u hawadith la akhira lah, haka kuma babu abin da zai faru in ya kasance abin nan bashi da ƙarshe. In abin nan bashi da ƙarshe, ba zai kasance ya faru ba. In abin nan bashi da farko, ba zai kasance ya faru ba. Sai abin da yake da farko zai faru, zai wanzu, sai abin da yake da ƙarshe zai wanzu. Ƙa'idarsu. Warraddu alaihi mabsutun fi nuniya, an ba su amsa a cikin nuniya ta Ibn al-Qayyim. Wa qad haka Ibn al-Qayyim qawl al-Jahm, Ibn al-Qayyim ya kawo maganar wato Jahm ibn Safwan fi fina'il jannati wan nar, ga inda yake cewa wuta tana karewa, aljanna ma tana karewa. Wa radda alaihi fi abiyatin minha, daga ciki ga irin amsar da ya bayar. Yace wa qada bi anna an-nara lam tukhlaq wala jannati adnin bal huma adnani aw bal huma adamani. Wato a nan ya tabbatar Jaham cewa aljanna wuta ba sa nan. Wa qada, yayi hukunci, bi anna an-nara, cewa wutan nan, lam tukhlaq, yanzu ba haljuta ba, haka suke cewa yanzu ba wuta ba aljanna. Wala jannatin, wala jannati adn, babu aljanna ta dawama. Adn bi ma'ana wato jannatul maqam, inda mutum ya shiga zai zauna har abadan abadan. Allah ka ba mu ita. Yace huma adamani, babu su a yanzu, a wajen su babu su. Fa idza huma khuliqa, idan aka halicce su yaushe? Li yawmi ma'adina, a ran da za mu koma ranar gobe kiyama, a ran Allah zai halicce su. Yace fa huma alal awqati faniyatani, su kuma wayannan aljanna wutar alal awqati, a bisa tafiyar lokuta, to faniyatani, masu karewa ne, tunda suna da farko suna da ƙarshe. Tunda abin da ya farko shi zai ƙarshe. Wannan ƙa'ida ta ce. Ba san a hukuncin Allah babu ba. A wajen Allah babu zamani, babu lokaci, babu sama, babu ƙasa, babu dama, babu hagu, babu gaba, babu baya. A wajen Allah haka yake. Saboda wannan duk Allah ne ya halicce su, gaba da baya Allah ne ya halicce su, sama da ƙasa Allah ne ya halicce su. A wajen Allah babu. To da yake ba su hango ba, ba su je sun gari, suke amfani da irin sanin su na duniya suke dora Allah. Kuma wannan ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Yace wa talattafa al-allaf min atba'ihi, sai allaf daga cikin wato mabiya Jahm bin Safwan ya dan tausasa murya wajen bayani. Fa ata bi dhihkati jahilin majjani, sai ya zo da wani abin dariya na jahili wanda yake majjani, wato kathirul jununi, mai yawan junun, mai yawan hauka. Kala, sai ya ce alfina'u, ka karewa, yakunu fil harakat, wato shi a wajensa duk abin da yake motsi yana da fana. Me fana? Wato zai kare. La fi zati, amma banda zati, duk abin da ke zati ne wato ba zai samu fana'i ba. Yace wa ajaban lidha huzlani, ya ce mamakin irin wannan hadiyan shine wato magana ta mutumin da ya kamu da Tabin hankali, yana magana ba a ganewa. Idan ya kasance zati zai dawwama, don babu aula harakat su masu dawwama. To shine malam abin da ya faɗa ƙarshen bayaninsa. In kun duba ya ce wal jannatu wan naru makhluqatani, yasa footnote na uku, shine muka gama ƙarshen sa. Yanzu za mu koma mu ɗora a karantawa a sama. Yace la tafnayani abadan wala tabidani, cewa aljanna da wuta wato ba sa ƙarewa, wala tabidani kuma ba sa halaka. Akwai abin da yake iya halaka da kansa, kamar yadda suke star ta halaka da kanta, ta fashe to tsananin zafinta ko tsananin sanyinta. To fa inna Allah ta'ala khalaqa aljannata qabla al-khalq, Allah ya halicci aljanna da wuta tun kafin ya halicci halitta ga baki ɗaya. Wa khalaqa lahuma ahlan, sannan Allah ya halitta musu ahli, dangi mazo wasu, Allah ka samu ne. Wa man sha'a minhum ila aljannati fadlan minhu, wanda Allah ya ga dama ya tashi zuwa ga aljanna ya masa falala ne, Allah ya masa alkhairi, wani shiga aljanna, Allah ka sa mana ci. Wa man sha'a minhum, kuma da wanda Allah ya ga dama daga cikin su, ila nari, ce ku tafi wuta, kada Allah ka kai mu wannan guri. Yace adlan minhu, wannan adalcin Ubangiji ne. Saboda mutum ba shi da abin da zai saka wa Allah, ba shi da wata ibada da za ta sai aljanna. Idan Allah ya ce duk sallarka da azumin ka tafi wuta, baka da abin da zaka ce, saboda shi ya baka tunanin, ya baka hankalin, ya baka lafiyar, ya baka jikin da tsokar, ko mai shi ya maka. To da a ce mutum ya halarci kansa, ya ba kansa hankali, ya ba kansa tunani, ya gane cewa ya kamata ya bauta wa Allah, ya kamata ya ibada, to sai a ce da kanka ka nemi damar shiga aljanna. To amma duk Allah ne maka, kaga ba mu dai kuma saka wa Allah. To kadan ya kai mutum wuta, mallam ya ce adalin adalcinsa ne subhanahu wataala. Yace wa kullun ya'malu lima qad furigha lah, kowa yana aiki ne, duk ɗan adam, duk wata halitta tana aiki ne akan tsarin da Ubangiji ya halicce ta akai. Za ka ga mutum an halicce shi ya fito daga cikin babarsa hannu biyu, kafa biyu, kai ɗaya. Ana samun da ke fitowa da kai biyu, an samu da kai biyu. Akwai wanda suka fito hannu biyu, hannu biyu sun haɗe ta ka, wani sun haɗe ta ciki, ko ne da irin tsarinsa Allah ya masa. To wanda ya fito lafiya kalau sumun luƙui, sai ka gan shi ya yi arziki. Wani kuma irin sumun luƙui ya yi talauci, wani ya yi ilimi, wani ya yi ƙarfi, wani ya yi lalaci, wani ya rashin tunani, wani ya samu aljanna, wani ya samu wuta. To kowa da irin halittarsa yadda Allah ya masa yake bi. Allah bai kowa dole ba, amma a bisa tsarin halittar mutum da hankalinsa da ransa sai ya bi tsarin da yake ɗabi'a gare shi. A ƙasa Malam Albani rahimahullah yake cewa faɗinsa wannan wa kullun ya'malu lima qad furigha lah, kowa yana aiki ne akan abin da Allah ya riga ya kammala na daga halittarsa a ciki. Yace yushiru ila qawlihi ta'ala, qawli sallam, faragha Allahu ila kulli 'abdin min khams. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama halittar ɗan adam da abubuwa biyar. Min ajlihi, wato Allah ya gama da halittar mutum. In kaga mutum ya zo duniya, to ka tabbatar Allah ya ba shi ajal ɗinsa. Me ajal ɗinsa? Shekarun da zai a duniya, da watanninsa, da satattaki, da kwanaki, da awoyi, da mintuna, da seconds ɗin da zai yi, da numfashi da zai fita, ko kuma a ciki zai Allah zai kiransa, kuma a numfashin da zai dawo ciki a shi Allah zai ɗauki ransa. Sannan wa rizqihi, da kwandalar da ya samu tun ran da aka haife shi, ana haihuwarsa, kai wani tun kan haife shi ke fara samun arziki. Wani goshi gare shi, goshi suka ce goshin arziki. Ana jin labarin ciki ya shiga, sai ga an fara kawo kayan haihuwa tun ba a haife shi ba. A ce ai kayan namiji aka kawo, ba komai, kuma wane ne dai gashi an kawo dai. To ran da aka ce an haife shi, masha Allah, zuwa suna ga alkhairin da za a yi. Ba shi ba ma, amarya ta ce ita matar da ta haihu din a kawo mata mai kunun menene, kunun tsamiya ne ko kunun kanwa, sai ta sha mallam. Sannan a kai ta ana gaggasa ta, ana mata bulala don ta samu lafiya. Kaga arzikin ɗa ne, ta samu lafiya. Sannan ga ƙauri, ga gasasshen hanta da yamma ko gasasshen nama. Arzikin yaro inda bai zo ba za a yi wannan lamari ba. Sannan zo sha nonon babarsa har lokacin da za a yaye shi, banda kayayyakin da za a kawo, a zo magana ya girma, a zo maganar yaye, a zo maganar yi masa kaciya, duk alkhairi kala kala. To duk Allah ya rubuta masa.
Duk abin da kaga mutum ya samu Allah ya rubuta, duk abin da kaga mutum ya rasa daman Allah bai rubuta zai samu ba. Yasa babu abin wahala, kada ka wahala kanka wajen nema. Kada ka je kai ta tunani jinin ka ya hau, shuka ya kama ka akan wani ya samu kwandala kai baka samu ba. Haka wani ya gina gida a guri kaza, ya yi motoci kaza, ya yi kaza, shi kullum haji da umra ke zama, mu muna nan a zaune a gindin bishiya. Ka je ka nema yadda zaka iya. Tsoron Allah ma aka ce ku yi tsoron Allah me mastata'tum, daidai yadda za ku iya. Kar ka je ka ci na haram, kar ka nemi haram, ka nemi halal. Sannan wa atharihi, Allah ya halici athar ɗin mutum, abin da mutum zai bari a duniya, in khairan fa khairu, in sharran fa shar. Ya'yan da zai bari, jikokinsa, ta taɓa kunne. Inda za a ba mutum labarin wasu daga cikin ƴaƴansa ko jikokinsa, sai hankalinsa ya tashi. A ce bacin ka mutuwa ne ya ban musulunci, alaki bacin ka mutuwa ne ya ba wuri dukiyar ka kaza. In kuma alkhairi ka bari, a ce a cikin ƴaƴanka ko jikokinka akwai mahaddata Qur'ani guda 10 ko guda 20, sun zama manyan malamai masu nasiha masu da'awa, sun yi kuɗi suna bayarwa, suna da rufin asiri. Haka wannan asari ne abin da ka bari, ka tsuruta a rayuwarka ka bayar, ko ilimi da ka bayar, iliminka ya faɗaɗa, ko ilimin da ka bayar an yi downloading ko ba yi downloading ba, ɗaliban da kuka musu ilimi suna aiki da iliminka suna bayarwa. Ko ilimin Qur'ani, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mafi alkhairin wanda ya san al-Qur'ani ya bayar. Yasa mutum da zai wayo ya samu ƴan yara ƙanana biyar da koya musu Fatiha, wallahi sai ya Fatiha nan tsaf ya ba su. Wani lokacin sake samu wasu biyar ɗin ya koya musu. Duk ran da suka karanta Fatiha ne yana da kamasho. In suka iya Fatiha irin tasa san so koya wasu bacin sun girma, yana da kamasho. Haka za a ta yi har tashin alƙiyama. Yana da continuous reward, ya investment bai sani ba. Allah ka sami. Wa madji'ihi, da inda zai kwanta. Sai ga an ta rikici akan inda za ka kwanta, gidan da za ka samu. Sai ga mutum ya yi katon falon malam, da katon gida tafkeke, da katon gado, amma duk a guri da zai kwanta. Haka kabarinsa a gicciye za a sanya shi. Duk inda mutum zai gina gida, duk filin da ya siya, duk inda za a siya masa, duk gidan hayar da zai je, Allah ya riga ya rubuta. Wa shaqiyyin, ko dan wuta ne Allah ya rubuta, aw sa'id. To shine wani suka ce, a to tunda Allah fa innal amra qad furiga minhu, lamarin Allah ya riga ya gama da shi, a kenan idan shaqi ne ba sai aikin aljanna ba, idan kuma sa'idin ne duk zunubin da baya tasiri. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shaqiyyun aw sa'id, biyu aka ce, au ba a ce shaqiyun kai tsaye ba, ba a ce tsaye kai, au aka ce, in ma ya zama shaqi ko ya zama me dan aljanna. An baka choice, an baka choice. Allah bai muka dole ka shiga wuta ba, ko bai muka dole ka shiga aljanna ba. Man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Allah ya ba da chance. Mala ce wannan hadisi sahihu ne, mukharrajun fi al-Mishkah, Mishkat al-Masabih, hadisi mai lamba 113, da kuma as-Sunna hadisi mai lamba 303 da 309. Wal ahadith fi ma'anahu kathiratun ma'rufa, jima'an Albani, hadisai masu wannan ma'anar irin su suna nan da yawa. Idan mu koma sama inda yake faɗan wannan matashiya, ya ce wa kullun ya'malu lima qad furigha la wa sa'irun ila ma khalaqa la. Mutum zai tafi zuwa ga abin da Allah ya halicce shi dan shi. In Allah ya halicci mutum da idan arziki, suka ce kashin arziki, wani halicce shi da kashin talauci, Allah ya kiyashe mu. Ya je kasuwa, ya je kasuwa babu, ya je ya nema, ya je ya nema babu, kullun ya zama destitute. Allah ya kiyashe mu da irin wannan. To ba zai iya da zai haka mutum ma ya kafirci, wannan ne wato rigima ce. Tunda Allah ya rubuta baka samu, kai haƙuri, haka Allah ya rubuta maka hanyar shiga aljanna, ibtila'i ne. Sa'irun ila ma khuliqa la. Yace wal khairu wash sharru muqaddarani ala al ibad. Kaga alkhairi shari Allah ya kaddara wa bayi. Allah ya kaddara kowa alkhairi kuma ya kaddara sharri. Ya kace ta yi sharrin yafi yawa ko kuma alkhairin yayi yawa. Idan alkhairi yayi yawa ka gode wa Allah, in sharri yayi yawa kai haƙuri akan ibtila'i. Allah ka sami haƙuri. Mallan ya ce shinun ash-sharh kenan, sharhi game da wannan magana. Yace amma qawluhu, amma faɗin sa, innal jannata wan nar makhluqatan. Kaga lallai tabbaci hakika aljanna wuta Allah ya riga ya halicce su. Yace fattafaqa Ahlus sunnati ala anna aljannata wan nar makhluqatan mawjudatan al'an. Ahlus sunna sun ittifaqi lallai aljanna wuta Allah ya halicce su kuma suna nan a yanzu, suna nan a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisai da dama sun tabbatar aljanna tana sama, wuta tana ƙasa.
Ran mumini za a yi sama da shi, ran kafiri a jahannama da shi, Allah ya kiyashe mu. Ahlus sunnati ala dhalik, kuma Ahlus sunna ba su gushe ba akan wannan ra'ayi. Ba su yi girgidi ba, ba su yi zamiya ba, suna nan sun riƙe shi tamau. Yace hatta nabagat nabighatu min al-mu'tazila, har sai da wata ƙungiya da wasu jama'a suka fito daga cikin mu'tazilawa wal qadariyya da qadariyya. Fa ankara dalika, suka inkarin wannan batu cewa aljanna wuta ba alce su ba ko ba sa nan. Wa qala, suka ce bal yansha'uhumullahu yawm al-qiyamah, sai dira na gobe kiyama idan an zo to sai Allah ya halicce su a lokacin. Wa hamluhum ala dhalika asluhum alfasid, abin da yasa suka ɗauki wannan ra'ayi shine asalin da suka dogara da shi wanda yake mara kyau, alladhi wada'u bihi shari'atan lima yaf'aluhu Allah, suka sanya wannan asali ya zama shari'a akan abin da Allah yake, wato su suka sa Allah ka'ida ma, ba Allah ne ya faɗi wannan ka'idar ba. In ka duba Qur'ani ba ka gani ba, in ka duba hadisi ba ka gani ba, amma suka sa wani asali suka dogara da shi zama shari'a gare su. Wa annahu yanbaghi an yaf'ala kaza, kuma ya yi cancanta Allah ya haka, to sai ga Allah ya kaza, bacin Allah ce ya yi kaza, su ce a ba kaza kai ba, can za ka yi. Subhanallah, subhanallah. Wala yanbaghi lahu an yaf'ala kaza, bai dace kaza ba. In Allah ya ce haka, zai ce a bai dace kai kaza, kaza za ka yi. Su suke so su control din tsarin Ubangiji. Wa qasuhu ala khalqihi fi af'alihim, suka yi Allah kiyasi da irin aikin bayi, sai su kalli aikin bayi sai su hada shi da Allah. Fahum mushabbahatun fil af'al, su suna kamanta Allah da mutane wajen ayyuka. Wa dakhala tahajjum fihim, sannan kuma ra'ayin wato jahamiya ya shiga gare su, fasaru ma'a zalika mu'attila, sai kasance kuma tare da wannan suna attalawa, suna sunca, suna warwarewa, sai su warware aikin Ubangiji, su warware siffa tasa. Dan Allah ya faɗi siffa tasa ko ya faɗi wani abin da yi wanda ya shallake hankali, sai su ce a abin ba haka ba ne, sun ce ke shine mu'attila. Wa qalu, suka ce khalqul jannati qabla al-jaza'i abath, wai Allah ya halci aljanna kafin ayi sakamako, ai zama shirme, ba amfani. Saboda me? Yace li'annaha tasiru mu'attilatan madadan mutatawilan, ya ce saboda in ya kasance an halci aljanna tintindi ko babu kowa a ciki, to ta zama mu'attala, wato an hana aljanna aikinta. Me aikin aljanna? Mutane su shiga a ciki, su ci, su sha, su sharholiya ta aljanna, su ji daɗi, su abin da za su yi. Ya kasance babu kowa a ciki. Yace mu'attala, an sunce aikin aljanna ba ta aiki. Madadan lokuta mai mutatawilan masu tsawo. To na ruwan Allah. Nan ma a garinmu mutane suna gina gidaje, sai dai talaka ce musu Allah ya sa. Wani bai san adadin gidansa ba, wallahi bai san adadin gidansa. Kawai gina ake ana ajiyewa, sai dai aljanu su ga su dinga yan birin birin a ciki. Aljanu da irin abubuwan nan su ga fiya in sun samu shiga. Gidaje na tashin hankali miliyoyi aka kashe, fitilar ƙofar gidan babu ita a France Road. Sun gina sun aje. Sai ku kiyasin hukuncin Ubangiji da hukuncin mutane. Idan mutane suka gina gidajensu ba shiga ba, su suka yi ɓanna. Amma Allah bai ɓanna ba, Allah san me yake yi, aikinsa daban namu daban. Ya fa'alu ma ya sha'u yakhtar, shi ke aikata abin da ya ga dama kuma ya zaɓi wanda ya ga dama subhanahu wata'ala. Bai kamata mu kalli aikin da muke ba mu ce za mu yi Allah, za mu yi jajin ɗin Allah, za mu yi Allah hukunci akan aikin da muke yi. To wannan bayan Allah haka suka yi daga cikin wato Mu'tazila da Qadariyya da kuma Jahmiyya. Faraddu minan nususi, sai suka watsar da nassoshi, suka ba su amsa ma khalafa hadhihi shari'a al-batila, wanda ya saba wannan shari'ar da suka ɗauko asalin suka dogara da shi, allati wada'uha, wanda suka sanya ta lirabbi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa harrafu nususa, suka caccanza ma'anan nassoshi an mawadi'iha da bagiranta ko daga bagiransu. Wa dallalu, suka babbatar, wa badda'u, suka kawo bidiyoyi, suka sanya mutumin da ya saba musu ya zama dan bid'a, to da ya saba shari'a ta su. Mana ce fa min nususil kitabi, daga cikin nassoshi na alqur'ani wanda suke magana akan aljanna tana nan, qawlu ta'ala uiddat lil muttaqin, an tanadi wannan aljanna ga masu tsoron Allah. Uiddat fi'ili ne me ya riga ya shi fi'ili madi. Uiddat lil muttaqin, alama cewa an gina ta, an tana da komai a cikinta ga mutumin da yake mai tsoron Allah. Allah ka ba mu. Allah sake cewa uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Wannan aljanna an tande su ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa. Yace wa anin nar, Allah ya faɗa game da wuta, ya ce uiddat lil kafirin, an shirya wutan nan mai ban tsoro ga kafirai. Allah ya mu. Allah sake cewa inna jahannama, hakika jahannama kanat mirsadan, ta kasance abin sa tarko, abin sa izna wajen kama mutumin da ya saba Allah. Jahannama tana bin kokkofi da bin diddigin mutumin da ke saba Allah. Yace lit taghina ma'aba, ga masu girman kai, masu dagawa ga Allah, ma'aban marji'an ilaihi wa aibina ilaihi, za su koma wajen wannan wuta. Allah ya shi. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Hakika ma ke sallam ya ga mala'ika Jibrilu nazlatan ukhra, wato marratan ukhra, wani lokaci na biyu a sura ta halittarsa. An sallam ya ga mala'ika Jibrilu a lokaci na farko, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo masa, ya ce ya gan shi baina sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa. A wata ruwa ya ce ya Muhammad, anta rasulullah wa ana Jibril. Yace kai ma'aikin Allah, ni Jibril ne. Yace fuka-fukinsa ɗaya ya malale saman Makka gabaki ɗaya. To sallam da aka Isra'i da Miraji da shi, ya sake ganin sa yana da 600 jinah, fuka-fukai guda 600. Shine inda Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Aina ya gan shi? Inda Sidratul Muntaha, a magariyar tikewa. Haka malamai suka fassara. Allah ya ji malam wani malam gani magariyar tikewa, inda duk ayyukan bayi suke tsaya a wajen. Ayyukan bayi ba sa ƙetare wannan magariyar. Magarya ce ba irin tamu ta duniya ba. Kar ka ce a'a, lahira ma akwai magarya, ka je kana kallon ta duniya sosai. To ba ruwanka ta duniya, ta can daban, ta nan daban, suna ne suka haɗu. Duk abin da ka ji an ambace shi na aljanna ko na lahira ya yi kama da yan duniya, kasancewa ba iri ɗaya ba ne. Kasancewa ba iri ɗaya ba ne, kawai suna ne suka haɗu. Allah ya faɗa ne dan a sa mana ɗan ma'anar a rai mu ɗan gane. Amma aljanna fiha ma la ainun ra'at, akwai abin da ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, bai taɓa rasuwa a ran ɗan adam ba. Ba za mu taɓa kawo hoton aljanna ba, ba za mu taɓa kawo hoton aljanna ba. Nan ma a baka labarin wani guri ko wani daji ko ta duniya malam, sai ka ganta a ranka. Ran da aka ɗauko hoton aka baka, sai ga saɓanin yadda ka sanya ta a ranka. To Allah ka ba mu aljanna mai alkhairi. Inda suka haɗu ya gan shi inda Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa. A wajen Sidratul Muntaha a nan, indaha a nan aka samu mai jannatul ma'wa. Kaga tana nan kenan. Janna al ma'wa, aljanna wajen komawa, inda rayukan shuhada suke koma. Allah ka sarar mai zaman shahidi. Nan za mu koma gare ta insha Allah. Mallan ce wa qad ra'a annabi sallam Sidratul Muntaha, an sallam ya ga Sidratul Muntaha, wannan bishiya. Wa ra'a indaha jannatul ma'wa, kuma a wajen Sidratul Muntaha ya ga aljanna. Kama fi sahihain, kamar da cikin Sahih Bukhari da Muslim, min hadisi Anas, daga hadisin Anas radiyallahu anhu, Allah qala da gare shi, fi qissatil Isra, a qissal Isra'i, wa fi akhiri, a ƙarshen wannan kisa, hadisi ne mai tsawo, daga ciki yake cewa thumma talaqa bi Jibril, sai malaka Jibril ya tafi da ni, hatta ata Sidratul Muntaha, har sai da ya zo wannan bishiya magadar tikewa. Fa gashiha alwanun la adri ma hiya, sai wasu irin launuka suka lulluɓe Sidratul Muntaha, ce ban san wani irin launuka ba ne. Wato a zamanin ma'aikin sallam babu irin wannan launin, ban tana ce shudi ne, bulu ne, ja, bai san ma irin wannan launi ba ne, amma alwan annan ma ba a gaya masa wani launi ba ne, amma ya gansu. Alama ce abin da ke cikin aljanna babu su a duniya kwata-kwata. Yace la adri ma hi. Qala, ya ce thumma dakhaltu aljanna. An sallam ya shiga aljanna tun kafin a ɗauki ransa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda babansa ya shiga ya fito, shi ma ya shiga aljanna. Fa idha hiya janabiz, sai ga ita janabiz lu'lu. Mai janabiz? Jambaza. Jambaza shine al-qubba, shine kamar dome, irin masallacin nan mai toluwa haka, a gan shi haka katon dome, irin na White House ɗin nan da irin na Vatican, na gan shi tuntume mai kato haka. To wannan dome ɗin ana yin sa alama ce na waje mai sharafi, mai daraja, mai kyau, waje mai tsada.
Na lu'lu, mai lu'lu shine pearl, pearl, Pearl. Pearls ɗin nan wani abu ne ake samun sa a cikin ruwa, can ƙasan ƙasar ruwa mai kwansa, sai an buɗe da ƙarfi sannan ake fito da ɗan nasa, za ka gan shi da'ira, circle, kala kala, kyawawa ƴan ƙanana, haka Allah ya su. Ba a rage musu girma, ba a ƙara musu girma, haka Allah ya su. Tsada gare su, kalarsu ba ta canzawa, suna awarwaro, suna sarƙa wuya da ita. To sai kasance yake faɗa, wa idza turabuha misk, turabuha misk, ƙasar aljanna ta almiski ce, ga ƙanshi, ga daɗin tafiya. Allah kai mu wannan guri. Ya zo a cikin as-sahihain min hadith Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, Allah ka yarda a gare su, Allah ka yarda da mu, annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ahadakum, haqiqa ɗayanku, idza mata, idan ya mutu, urida alaihi maq'aduhu, sai a nuna masa makwancinsa, wato a nuna masa ƙarshen makomarsa, imma aljanna imma wuta. To nan ana nuna masa makwancinsa, imma mumini a nuna masa makwancinsa, ya ce bil gadati, da sassafe, wal ashi, da yamma. Kullun da safe sai aka masa hoton aljannarsa, in dan aljanna ne, ya ji daɗi, ya ji daɗi. Ka san yadda yara suke da, idan an nika masa kayan sallah da takalmin sallah, sallah shara sati 3 ko sati 1, kullun sai a je a dan buɗe a kalle su, a shashafa su, sai a rube. Kullun Allah Allah ke sallah ta zo. To ya kake jin irin wannan daɗin mutum na yaro? Zai da sallah zai hau, zai ci, zai sa sabon abu. A ce gwada mu gani, a baya so gwada, shirin sallah zai gwada, first time zai sanya shirin sallah. To me zaka ce ga mutumin da za a nuna masa aljanna, ya ga abin da bai taba gani ba, ido bai taba jin labarinsa ba, zuciya bai taba kawowa ba, kunne bai taba jin labari ba, aljanna, ababan ci da ababan jin kanshi. Malam ya ce in kana min ahli jannati, in kasance daga yan aljanna, fa min ahli janna, sai ana masa aljanna. Wa in kana min ahli nari, in daga cikin wuta ne, haka za a nuna masa wuta, ya ga sumumiha mana da humumiha da zaqum na jahannama, inna lillahi wa inna ilaihi. Haka zai nuna mata da safe dan a firgita shi. Hasan mutum ne a ce yayi laifi za a masa bulala, a dinga nuna masa bulala da za a yi masa, amma lokacin bai ba, ya dinga firgicewa kenan. Irin mutanen da ake ba su ɗaurin rai da rai, za a kashe su, za a kashe shi bayan shekara 5, ya dinga ramewa kenan tun kafin wa'adin yayi, in ma bai mutu ba. Kullum da safe ana masa, wane za a kashe ka, shara kwana kaza, shara awa kaza, shara lokaci kaza. Da yamma a nuna masa mutuwa zai. Me yasa masu AIDS suke ramewa da yawa? Wanda an ce sun shiga hanyar mutuwa, sai mutum ya rude ya rikici. To wannan haka za a dinga nuna musu guduwan wa ashiya, safe da yamma. Yuqalu, sai a ce hadha maq'aduka, idan aljanna ne, wannan shine makomaka, hatta yab'athaka Allahu yawmal qiyamah. Wannan ita ce makomaka, kana kallo, in dan aljanna, in wuta ne kun kana kallo, har sai Allah ta shekara na gobe kiyama. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 379. Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 2866. Ma ce taqaddama hadithul Bara ibn Azib, hadisin Bara ibn Azib ya riga ya gabata. Wannan duk sa tabbata mana akwai aljanna, Allah ya halicce ta tun kan halicce mu. Yasa mutum ya shiga kabarinsa zai ganta, tasa ce da sunanka a jiki. Ashahid shaqiyyun aw sa'id, an baka wannan, an baka aljanna, an baka wuta, ko ne da gidansa aljanna, ko ne da gidansa wuta. Allah ya riga ya halitta. A cikin hadisin Bara bin Azib wa fihi akwai yunadi munadin minas sama, sai mai kwalala ya kwalala daga sama, mala'ika ne zai ya ce an sadaka abdi. Wannan yaushe ne? Idan mala'iku suka zo masu tambaya, wato masu shadidul intihar, masu tsananin tsorata mutum da hankiɗa shi da tura shi da tayar da shi da ƙarfi. Wannan su ne masu tambaya, za su zo, aka ce kalar jikinsu kamar shuɗi-shuɗi saboda tsananin baƙi. A hannunsu akwai guduma murzabba, da za su daki dutse da ita da kana turaban, sai ya zama ƙasa. To dan aka tambayi mumini, man rabbuka, ma za ta qulu fi rajul ladhi bu'itha fikum, ma kitabuk, mai littafinka, ya ba da amsa, sai wani ya ce mai kira ya ce an sadaka abdi. A wata rana suka ce Allah zai faɗa, sai ce bawa na ya gaskiya. Sai Allah ce fa afrishuhu min aljanna, a baje masa ƙasa aljanna a gare shi a cikin kabarinsa.
Ai masa shimfiɗa ta aljanna a kabarinsa. Waftahu lahu baban ila aljanna, a buɗe masa ƙofa daga kabarinsa yana ganin ƙofa aljanna. Qala fayatihi min rawhiha wa tibiha. Sai kashin aljanna ya dinga zuwa masa, da iska aljanna ta dinga zuwa masa. Haka zai zauna a kabarinsa. Mumini kenan, shi yasa ba zai tuna me ya bari ba, dukiyar da ya bari a duniya. Ina ya samu wacce ta fita. In mata ce zai ga ta aljanna ta ko nan ta dama ta shinye. To amma mutumin da kaga ya mutu, suka ce ya mutu ya yi fatalwa ya dawo, ka san bala'i ya gani a lahira kenan. Allah ya shi mu. Wannan hadisi ya riga ya gabata. Yace wa taqaddama hadithu Anas bi ma'ana hadith al-Bara. Yace hadisin Anas ya riga ya gabata da irin wannan hadisi na Bara. Wa fi Sahih Muslim, a cikin Sahih Muslim, ana Aisha radiyallahu anha, daga nan Aisha Allah ya kara da ita, Allah ka yadda da mu. Qalat tace khasafati shamsu ala ahdi sallam, rana ta yi zazzaɓi a zamanin ma'aiki sallam. Fa zakarat al-hadith, sai ta ambaci wannan hadisi. Wa fihi, a cikin sa akwai, wa qala sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu fi maqami hadha, an sallam da ya tsaya yana sallar kusufi, ya ce na gani a inda na tsaya ina wannan sallah, hadha kullu shay'in wa'adtum bih, duk abin da aka yi muku alƙawari da shi na aljanna ko na wuta, an sallam ya gan shi a lokacin. Ana sallar zazzaɓin rana, Allah ya kice masa, ya buɗe masa aljanna ya ganta, kuma aka yake ce masa wuta ya ganta, sallallahu alaihi wasallam. Yace hatta laqad ra'aytuni akhudhu qatfan, ya ce har sai da na ganni ina shirin na fauci ko na tsinke wani dan itace daga ciki, min aljannati, na aljanna. Inna ra'aytumuni taqaddamtu, aina ku ga na yi gaba. An sallam da ya ga kayan alatu, kayan fruits na aljanna masu daɗi, sai ya dan matso gaba zai cire ɗaya daga cikin ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wato alamar abin aljanna abu ne wanda rai yake so. Ace wala qad ra'aytu an-nara, kuma na ga wuta, yahtumu ba'daha ba'dan, shashi yana danna shashi, shashi yana ruguza shashi, mai ƙarfi yana danne mara ƙarfi, haka abin yake, wannan ya danna wannan, wannan ya danna wannan, to da yadda take horuwa. Yace hina ra'aytumuni ta'akhartu, ya ce da ya ga wannan ɗaya yana danna ɗaya, wani ɓangaren wuta yana danna wata wutar, a danne shi, shi ma ya danne. Yace a uku ku gani ta'akhartu, na yi baya, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim sun rawaito. Yace wa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim har ila yau, duk sa tabbatar da akwai wuta aljanna. Sallam ya ga wuta, ya ga aljanna, ya shiga aljanna, sallallahu alaihi wasallam. Kada a manta da hadisi guda biyu wanda malam bai kawo ba. Ya shiga aljanna ga wani gida, tabbasheshin gida malam. Ya ce a ajaba ni, ya ce ya burge ni, ya ga wata mata a ciki, ya ce wannan gidan waye? Aka ce gidan Sayyidina Umar ne. Ta ci da har zan shiga sai na tuna, yake fa tadhakkartu ghirata Umar, sai na tuna kishin Sayyidina Umar da nake shiga. A wata rana sallam ya shiga aljanna, ya ji tafiya a bayansa, a wata ruwayar a gabansa. Kafa waye ji? Kafar Bilal. Ya ce Bilal, na shiga aljanna, na ji kafarka a gabana. Ya ce da me ka samu wannan aiki? Ya ce wallahi in ya kasance wani aiki na bai wuce ba, na kasance idan na je na biya buƙata ta, wato ba'uli ko gaidi kenan, sai ne alwala. In ne alwala ko bana zama sai na nafila guda biyu. An san to da wannan. Sannan aka samu sunnar yin tsarki, in kai alwala ina nafila guda biyu. Kada wama da wannan kana da aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Haka wannan hadisi da lafazin Imam al-Bukhari, an Abdullah bin Abbas, Abdullah dan Abbas kala ya ce in khasafat ash-shamsu, rana ta yi zazzaɓi a zamanin Ma'ayyan sallam, fa zakara al-hadith, sai ambaci wannan hadisi, ya ce wa fi, a cikin sa, fa qalu, suka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, ya ce ra'aynaka tanawalta shay'an fi maqamika, mun ga inda ka tsaya kana limanci, ka miƙa hannunka kamar za ka ɗauko wani abu. Thumma ra'aynaka takakata, sai mun ganta, mun ga wanda ka tsaya kana limanci kai baya baya. Fa qala, sai ya ce inni ra'aytul jannata, haqiqa na ga aljanna, wa tanawaltu unqudan, ya ce sai na ciri kwansa, na so na ɗauki kwansa irin inabin nan cunkus gabaki ɗaya, ce zan ɗauko shi, ko kuma a ce ayaba a cikin kwansanta gabaki ɗaya. Yace tanawaltu unqudan, na haka zan ɗauko wani unqudi, wato turi guda na kayan itatuwan aljanna. Yace walau asabtuhu, inda a ce na same shi, to yana nesa da shi amma ya gan shi, inda a ce ya same shi, ya ce la akaltum minhu, Da kun ci daga wannan abin da na ɗauko na aljanna, ma baqiyatid dunya, har zuwa ƙarshen duniya. Haka an daina talauci. Kuma idan aka daina talauci, al'amura sun lalace. Dole a yi talauci ai. Dole wani ya fi wani, dole wani je nema, dole kuma Allah ya hana wani, wani ya haƙuri, dole Allah ya ba wani, shi kuma ya gode Allah shi kenan ya tsallake, ya sauke hakkinta ya tsallake. Yace wa ra'aytu nara, na ga wuta, falam ara manzaran, ya ce ban taba ganin wani abun gani ba mai ban tsoro mai muni, kal yaumi, irin wannan rana, qattu, tunda nake, afza, wanda ya fi tada hankali. Bai taba samun ranar da ya ga abu mai ban tsoro ba irin wannan ranar da ya ga wuta. Inna lillahi wa inna. Yace wa ra'aytu akthara ahliha nisa, na ga mafi yawan mazowanta mata ne. Qalu, suka ce, bima, ta kaka mata suka fi yawa a jahannama, ya Rasulullah, ya manzon Allah? Qala, ya ce, bi kufrihinna, to suna kafircewa. Qila, sai aka ce, ayakfurna billahi, Allah sai ya kafircewa? Qala, ya ce, yakfurna al-ashira. Autarwa yakfurna al-ashira ko yakfurna al-ashir, suna kafircewa alherin mijinsu, suna kafircewa alherin mijinsu. Wa yakfurna al-ihsan, suna kafircewa kyautayi. Sai a ta ba su malam, ai ta ba su, ran da baka ba su sai baka taba ba su ba. Sannan ya ce law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra kullah, inda ake duk shekaru zaka yi kana kyautata ɗaya daga cikin su, mata kenan. Thumma ra'at minka shay'an, san ta wani aibi tare da kai, qala, sai ta ce, ma ra'aitu khairan qat, ai ban taba ganin alkhairi a wajenka ba. Wata ma mai bakin zagi tace ban taba ganin matsayaci irin mijinta ba. Bacin ta samu alheri, ya mata kayan lefe, ya bata sadaki mai kauri kauri. Wani hasatowa yake ma daga ofis dan ya bata. Duk wani sace sace ake ba dan mata ake ba. Yasa ba an mamaki wani mata suka biya a wuta. Allah ya mu. Su suke sa maza suke sata. In ma ya sato dan ya aure ta, in ma ya sato dan ta zauna a gidan. Eh, ta kula masa da yaya. Wanda bala'i ne in bai sato din ba, ko da bai aure ba, bala'i ne in bai sato ya ba su ba. Jadda ka san wani tsafi suke. Yasa mace hadari ce ga namiji. Allah kare mu, kare imanin mu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rubuta da Muslim. To fi sai Muslim, ya zo a cikin sai Muslim daga cikin hadisin Anas, asallam ya rantsuwa, wa yamul ladhi nafsi bi yadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, Allah kenan. Wannan hadisin an sallam ya tabbatar da hannu ga Allah. Allah ya da hannu, amma ba irin hannunmu ba, ba irin hannunka, ba irin hannuna, ba irin hannunmu ba, irin hannun da ya dace da girmansa subhanahu wataala. Ba ne taba ganin hannunsa. Haka akul kace hannun Allah irin na dan adam ne ko na abin halitta, ka kamanta Allah da wani, Allah ya mu. Yace law ra'aytum ma ra'ayt, da kun ga abin da na gani, ya ce la dhahiktum qalilan wala bakaytum kathira, da kun yi dariya kaɗan, da an dana kyakyacewa kyakyakya, da an daina. Wala bakaytum kathira, da kun wuce kuna ta kuka, da kun gusa fiya kullun kuka. To da abin da sallam ya gani da tashin hankali. Kalu, suka ce, wa ma ra'aita ya Rasulullah? Suka ce, ya ma'aikin Allah, me gani? Kalli sabai da suke ƙoƙarin sanin me ya gani, ya gaya musu abin da ya gani dan su tsorata, dan su yi aiki na gari. Kala ya ce, ra'aitul jannata wan nar, na ga aljanna da wuta. Allah ka ba mu aljanna. Yace wa fil Muwatta was sunan, ya zo a cikin Muwatta sunan daga hadisin Ka'ab ibn Malik, Allah ya da gare shi, kala yake cewa an sallam ya ce, innama nismatul mu'min, haƙiƙa ran mumini, tsairun, yana ana mai da shi da matsuntsu, tu'allaqu fi shajaril janna, sai a rataye shi a jikin bishiya ta aljanna. Wannan ran wane ne? Ran mumini. Ran shahidi kuma sai a sanya shi ala a bakin wato tsuntsaye khudar korrayen tsuntsaye, su dinga shiga cikin aljanna suna ninkaya, su ci abinci daga cikin abincin aljanna, su sha ruwa daga cikin ruwan aljanna, da ran mumini a bakin su. Haka in sun ci ya ci, in sun sha ya sha, wannan na shahada ne. Amma wannan na mumini ne wanda za a mai da ransa kamar tsuntsu a rataye shi akan bishiyar aljanna, yana jin ƙanshinta, yana jin iska aljanna, ta yi ci amma ba a faɗa ba. Amma ran shahidi shine wanda za a ci da shi. Allah ka ba mu dubin.
Haka ta kasance hatta yarji'aha Allahu ila jasadi, har sai Allah ya dawo da ran muminin nan zuwa jikinsa. Wato idan mutum ya mutu, baya mutuwa sai rai ya fita. Alama mutum ya mutu, rai ya fita. Zai in ya fita zai sama, mala'ikan mutuwa zai sama da shi, a zo ƙofar sama. Kowace ƙofa sai an tambaya ran wane ne, a ce ran wane ne, a sama da shi, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har zuwa ta bakwai. Sai a kyashe sunan da ya fi so in mumini ne. Sai Allah ce irji'u ruh abdi ila al-ard, amma da ran bawa na zuwa ƙasa, fa innahu minha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum minha nukhrijuhum taratan ukhra. Da ƙasan da muka halce su, ko daga ran za mu tashe su, ko mu sake tashin su maratan ukhra, karo na biyu. Shine a lokacin da mala'iku za su same shi, a lokacin da za a dawo ransa, shine zai ji hafka ni'ali ashabi, tattakin mutanensa ko masoyansa, ta yaya ji sautin wani, ta yaya gane murya wani. A lokacin shi kadai san bala'in da yake ciki ko kuma alkhairin da yake ciki. Sannan a tambaye shi wannan tambayoyi masu ban tsoro, wannan tambayar nan ba ilimin ka bace ko jahilcin ka, aikin ka. To dan ya amsa shine za a ɗauki ransa sai a kai shi aljanna. Ok, idan mutum ya shiga makabarta sai ga wani ya je kabarin wane, wane ni ne wane dan wance, na zo na gaishe ka. Baya ji, baya ji. Sai dai kai masa addu'a, an kai masa addu'a sai Allah ƙara masa ni'ima. Sai ya ce ya Allah, wannan ni'imar daga ina? Ya ce daga addu'ar ɗanka da ya maka. Mumini sai ina kabarin sai ga Allah ya faɗaɗa masa aljannarsa, ya faɗa masa kabarinsa, arziki da alkhairi kan alkhairi. Sai bawa ce ya Allah, wannan falalafa daga ina? Ya ce ai addu'a aka yi maka. Amma ka zo kai masa magana ne wani dan wani, kamar kai da mutum a hujja. A sanan lokacin da aka yaƙin Badar, ya kwana uku a filin Badar, aka ɗauki sinadi da Quraysh aka jefa su a cikin kalibi Badar, tsohuwar rija ta Badar aka jajjefa su. Bayan jikin nasu ya fara ta'affana, ya fara wari, ya kira wani da wani, ya Aba Jahal, ya Aba Lahab, ya Umayya bin Khalaf, ya kira su manya manyan. Allah wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Yace kin kun samu abin da ubangijin ku ya muku alƙawari? Yace fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, lalle na samu abin da Ubangiji na ya mun alƙawari da shi. Sahabbai suka ce, autora sai na Umar ya ce, shin suna jin abin da kake gaya musu ne? Sallama ce ai ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Sallama mutuwa yake ce an dawo musu da ransu ne a lokacin dan su ji abin da Sallallahu ke faɗa, ya kafa musu hujja. To kan mamaci baya jin maganar ka. Bisa Allah ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai baka jadda wanda ke cikin kabari, amma kai masa addu'a za ta je. Annabi ne kadai sallallahu alaihi wasallam yake da wannan falala. In kai masa salati kace Allahumma salli ala Muhammad, za a da masa da ransa, a ce masa wani dan wani yayi maka salati, sai ya ce Allah kai ma kai masa. Shi kadai yake da wannan miza. Amma duk wanda ya shiga aljanna ya mutu yana kabari kan ransa ya tafi aljanna, to yana nan aljanna ba zai dawo ba. In ko aka kuskure ya tafi jahannama, yana nan yana ganin bala'i a jahannama, ba zai dawo ba. Saboda in ya dawo hutu ne. In kuma ran yana aljanna ya dawo, an rage masa jin daɗi, gwara ya zama sa aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Wannan hadisi ya riga ya gabata, hadisi ne ingantacce. Yace wa hadha sarihun, ya ce wannan hujjoji da aka kawo sun zo a fili a bayyane. Sura minti 2 fi dukhulir ruhil jannati qabla yawm al-qiyamah. To lallai ran mumini zai shiga aljanna kafin ma ranar alkiyama. Allah ka sa mu zai shiga. Wa fi sahih Muslim, a cikin sahih Muslim was sunan wal Musnad, ga hadisin Abi Hurairah, Allah ya kayyada a gare shi, Allah ka yarda da mu. Anna sallallahu alaihi wasallam qala, sallam yake cewa lamma khalaqa Allahu aljannata wan nar, bayan Allah ya halicci aljanna wuta, arsala Jibril ila aljanna, sai ya tura malaika Jibril zuwa ga aljanna, fa qala, ce masa idhhab, tafi, fanzur ilaiha, iduba zuwa ga wannan aljanna, wa ila ma a'adtu li ahliha fiha, kai duba zuwa ga abin da na tanadawa mazuwanta na cikin aljanna. Fa dhahaba, sai Jibril ya tafi, fa nazara ilaiha, ya duba ta ciki da sama, tudu da kwari, wa ila ma adda Allahu li ahliha fiha, ya duba irin abubuwan da Allah ya tanade shi na aljanna ga mazuwa ayin aljanna. Allah ka sa muna ci. Faraja, sai da wajen Allah, fa qala, sai ce Wa izzatika, na rantse ɗaukakarka, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha. Ba wanda zai ji labarin aljanna face sai ya shige ta. Ba zai labarin ni'imar da take cikin aljanna face sai ya shige ta. Fa umira bil jannati, sai aka umarci aljannan nan, fa huffat bil makarih, sai aka lulluɓe ta duk abubuwan ki, duk wata wahala, duk bakin ciki, duk damuwa tana hanya aljanna. Duk talauci, duk rashi, duk mutuwa, duk hargitsi yana hanya aljanna. Su hauhawa jini, su shuga, su gishiri, su yaji, duk suna hanya aljanna. Su rikici, kullum mutum a kurkuku, a kashe mutum saboda addininsa, duk suna hanya aljanna. Fa qala, sai ce, irji yanzu, koma yanzu, fanzur ilaiha, ka koma ka ga aljanna yanzu, wa ila ma attu li ahliha fiha, ka duba ka ga irin abin da na tana wa mutanen ta zuwa gare shi. Qala, ce fa nazara ilaiha, sai malaka Jibril zo kalla ya gani, thumma raja'a, kuma wajen Allah, fa qala, ce wa izzatika, na ce da ɗaukaka ka ya Allah, da izzataka, ya ce laqad khashitu Allah ya dkhulaha ahad, ya ce wallahi da na ganta yanzu har na ji tsoron ba wanda ma zai shige ta. To da an munanta ta, an sa duk calamity, abubuwa na tashin hankali, rikici, hautsini, rashin jin daɗi, fargaba, tsoro, duk an sa shi hanyar aljanna. Sai ce to tabuta, ka duba zuwa ga abin da na tanada wa mazuwanta a ciki. Fa nazara ilaiha, ya kallata, fa idha hiya yarkabu ba'daha ba'dan. Malaka Jibril shiga wuta, ya ga wuta shashin tana hawa kan shashi, wanne danne wannan, wanne danne wannan. Kuma raja, sai dawo, fa qala, sai ce wa izzatika, nan sai da izzataka ya Allah, la yadkhulaha ahadun sami'a biha. Ai ba wanda zai shiga wutan nan muddin ji labarin yadda wutan nan take. Shashin wuta yana hawa kan ɗaya, wani ya hau kan ɗaya, wani ya danne wannan, wani ya ruguza wannan. Wace irin wuta ce wannan? Fa umira biha, sai Allah ya ba da umarni, fa huffat bis shahawat, sai aka lullabe wuta da abubuwan so, entertainment, abubuwan jin daɗi, annashuwa, kayan sanyi, holewa, sharholiya, kayan kwaɗayi na duniya, taɓa kalashi da fitintunu, shaye-shaye, abubuwa kala-kala. Sun maƙala, sannan Allah ce masa idhab fanzur, yanzu kuma ka ga wutan nan, ila ma a'adtu li ahliha fiha, kaga irin kai duba zuwa ga abin da ta dawo mazuwanta na wannan wuta. Fa dhahaba, wala ka jure saje kowa, fa nazara, ya kalleta, fa raja ya dawo wajen Allah, ya ce wa izzatika, na hantse da izzataka ya Allah, laqad khashitu alla yanjuwa minha ahadun illa dakhalaha. Yace wallahi da naganta har na ji tsoron ba wanda zai tsira daga halittar taka sai face ya fada cikin ta. Ba wanda zai tsira, saboda ba wanda baya son annashuwa, baya son more, baya son hutawa, ba son entertainment, ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, yana ta zuƙa, yana ta shaye-shaye. Hanyar ta more, hanyar zalunci, hanyar babakere, hanyar wawure, duk Allah ya mu. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi cikin sunan ɗinsa, da Imam Tirmidhi, Imam Nasa'i da Ahmad cikin Musnad. Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahih al-Jami', hadisi mai lamba 586. Sannan wannan ruwaya ta Imam Muslim ce. Mala ya ce wa nadha'iru dhalika fi sunnah kathira. Makamantan irin wannan hadisai suke tabbatar lallai akwai wuta, lallai akwai wuta, Allah ya halicce su, lallai akwai aljanna, suna da yawa. Sai annan za mu tsaya insha Allah. Sati mai zuwa za mu dora akan tabbatar da wayannan batutuwa. Sannan malam zai kawo shubuhohi na wayanda ba su yadda akwai wutar ba, da shubuhohi wanda ba su yadda akwai aljanna ba, su kafa hujjojin su, malam ya ba su amsa insha Allah. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai ayi.